Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd, assalamu alaikum. Masu tambaya akan abin da ya shafi ganyen zaitun. Ganyen zaitun yana ɗaya daga cikin ganye wanda yake ba da gudunmawa a cikin wato jikin ɗan adam, wanda abubuwan da yake yi yana da matuƙar mahimmanci sosai sosai. A yau za mu yi bayani ne aƙalla akan aikin ganyen zaitun guda 10 a jikin ɗan adam. Na farko, ganyen zaitun yana inganta lafiyar fata, fatar jiki. Duk mutumin da yake da matsalar fatar jiki, ko sanyi ne ya sa fatarka take ƙaƙƙamushewa, ko take nannokewa, ko take tsatsagewa, ko take yamushewa, in kana amfani da ganyen zaitun, in Allah da zaka ga yadda fatarka za ta gyaru. Sannan ganyen zaitun shan shi yana gyara lafiyar zuciya. Duk zuciyar da ba ta function, ba ta kai kawo yadda ya kamata, ka yi amfani da ganyen zaitun, insha Allahu rabbi zuciyarka za ta gyaru. Jinin da yake kai kawo zai zamanto lafiyar zuciyar ta ƙara inganta. Sannan abu na gaba, idan mutum yana fama da sanyin ƙashi, gwiwoyi su riƙa riƙewa, gaɓoɓi su riƙa riƙewa, ka yi amfani da ganyen zaitun, insha Allahu rabbi duk yadda kake fama da ciwon gaɓoɓi, ƙugu, za ka samu nasara cikin yadda Allah. Sannan yana magance kumburin ciki. Duk mutumin da yake fama da kumburin ciki, wanda basir ne ya assasa, ko wani abu ka ci wanda ya sa cikinka yake kumburi, to ka yi amfani da ganyen zaitun. Sannan yana ƙara ƙarfin lafiyar ido. Duk mutumin da yake gani garara garara, gani hazo hazo ko dundumi dundumi, riƙa amfani da ganyen zaitun, in Allah ya yarda ganinka zai ƙaru, sai ka ba wani labari. Sannan yana rage suga. Duk mutumin da yake da diabetes, ciwon suga, idan ya lizimci amfani da ganyen zaitun, in Allah da sai ya daidaitu, ya normalizing. Sai dai ka kiyaye abubuwan da ba a so mai suga ya amfani da shi. Idan mutum yana samun zafin jiki, zafin jiki na ciki, wanda idan aka taɓa ka a jikinka haka ba za a ji zafin ba, amma kai a cikin jikinka kana jin wannan zafi, ko zafin tafin ƙafa, riƙa ɗiban ganyen zaitun, garin shi, kana dafawa kana sha, in Allah da za ka samu sauƙi sosai. Yana maganin sanyi ko ma wani iri. Duk wani sanyi da ake cewa maganin sanyin kaza, maganin sanyin kaza, lizimci shan ganyen zaitun, za ka yi mamaki, musamman ka haɗa da zuma. Ciwon ƙoda, idan mutum yana jin nan ɗin shi yana ciwo, misali ma an je an gwada an ce yana da ciwon ƙoda, ya riƙa amfani da ganyen zaitun, insha Allahu rabbi ko tsakuwar ƙoda ce ko dattin ƙoda ce zai wanke shi saf. Ciwon anta, hepatitis B ko C, idan kana amfani da ganyen zaitun, insha Allahu rabbi sai ya zama tarihi. Sai dai abin da mai tambaya zai tambaya sai ya ce, to wai shin yaya ake amfani da shi? Yadda ake amfani da shi shine ƙaramin cokali zaka ɗiba, ka dafa shi kamar yadda ake dafa shayi. Idan an dafa shi sai a tace, sai ka zuba a kofi, sai ka zuba zuma, sai ka sha da safe bayan ka karya. Za ka dafa ƙaramin cokali, ka dafa shi, ka sa zuma, ka sha bayan ka ci abincin dare. Haka za a ci gaba da amfani da shi. Idan yaro ne, za a iya ɗiban rabin ƙaramin cokali a zuba a tafasasshen ruwa, sai a bar shi sai ya wuce, sai a ɗiga zuma, sai ya sha. Insha Allahu rabbi duk waɗannan abubuwa da muka lissafa guda 10, wannan ganyen zaitun, garin ganyen zaitun yana amfani, zai warkar da wannan ciwo. Allah ya ba ku ikon gwadawa. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.